Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 70. Ji kake tas ta wanke masa fuska da wani gigitaccen mari ba tare da ya gama kalame ta da yake yi ba. A fusace ta ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata. Rai a matuƙar ɓace ta bar wajen ba tare da ta yi magana ba. Shiru da ya dafa kumatunsa, ya kasa yi mata magana kuma ya kasa dakatar da ita har ta tafi. Ko kaɗan bai ji zafin marin da ta masa ba, sai ma son ta da ya ƙaru masa sosai a zuciyarsa. A gaskiya zuciyarsa ma ƙara yaba mata yake yi. Ta yi namijin ƙoƙari, hakan kuma ya ƙara burge shi. Yanzu ya dace ya ƙara ɗora ɗamarar neman aurenta. A cewarsa, domin ita ce matar aure, mace mai kare mutuncin kanta, wadda ko hannunta bata yarda wani namijin ya taɓa ba. Sosai da ya sa a ransa dole ya nemi auren Jihan, kuma ya zama masa dole ya nemi soyayyarta, ita ta dace da rayuwarsa. Jiki ba ƙwari, tunani cike ransa, ya wuce ya koma cikin ɗakinsa. Yana shiga ya tsaya a gaban mirar ɗakin tare da shafo inda ta mare sa da hannunsa, ya manna hannun nasa kiss har da wani lumshe ido. Shi a dole izzar Jihan da kuma kamewarta sun tafi da imanin shi. Shi gashi ɗan soyayya. Ya ɗan jima tsaye a wajen kafin ya fara haɗa kayansa don ya koma Kaduna ya sanar da Ummi abin da ke ransa. Ita kuma Jihan tana komawa kai tsaye cikin ofis ɗin Ibrahim ta nufa. Yana ganin ta tun daga nesa ya zuba mata ido, yana jiran ya ji wani bala'i za ta sauke masa kuma. "Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim, so nawa na kira sunanka?" Shine abin da Jihan ta faɗa lokacin da ta iso wajen. Rai a matuƙar ɓaci ta ce, "Na ce ka kira min oganka a waya ya zo nan, ina son yin magana da shi." "Ki yi haƙuri, zai zo ranar Juma'a, sai ku yi magana." Ibrahim na gama kai ƙarshen maganar ta wuce ta koma bakin aikinta. Tana tunanin idan ogansu ya zo, ya zama mata dole ta faɗa masa. Ba ɗakin ƙaton da za ta sake zuwa, domin ita ba 'yar iska ba ce. Shi dai Ibrahim ido kawai ya bi ta da shi, don yanzu shi burinsa ya lallaɓa ta ta samu ta yi aiki ta biya shi kuɗinsa. Shi yasa baya wani biye mata, don in ta ce ba za ta yi aikin ba, waye zai biya shi kuɗinsa? Dan dai ya san gidan su Jihan ba ta da inda za a fitar da 500,000, kuma ko ƙararta ya kai ba ta inda za su biya kuɗin nan, sai dai ma shi ya sake kashe wasu kuɗaɗen wajen biyan 'yan sanda da sauransu. Gidan Abi, yau aka dawo da anti gida, ba laifi jikin nata ya ɗan yi kyau, amma ba ta iya tafiya saboda aiki da aka mata. Ba ta iya miƙe a tsaye sosai kamar yadda kowa zai miƙe. Dan ma ita ta matsa za ta dawo gida, shi yasa Irfan ya karɓa mata sallama. Baiwar Allah ta damu sosai akan me ya sanya Abi baya zuwa asibiti, kuma a zahirin gaskiya ba a faɗa mata me ya faru da ita ba. Ba wanda ya gaya mata, ko mamanta da ta zo ta yi jinyar ta ita ma bata san me ke damun 'yar tata ba. Sosai abin ke damun anti a ranta, me ta yi wa Abi ke share ta haka? Kusan komai Irfan ya ɗauki nauyin anti, ko wani abin take so shi ake kira, ko shi ko kuma Akil ko Imran. Abi kam ko sun kira shi baya ɗaukar waya, idan ya kira su sai ɗaya da safe to sai kuma gobe da safe. Anti ta yi kuka sosai, sannan ta faɗa wa mamanta cewa tana ganin kamar Abi na fushi da ita. Sosai mamanta ta mata faɗa tare da shawari masu kyau akan ta rinƙa yi wa mijinta uzuri, wataƙila wani aikin ne ya sha masa kai. Hakan yasa anti ta matsa kawai su dawo gida. Allah sarki, bata san me za ta zo ta tarar ba. A motar Irfan suka dawo, kuma shi ya ɗauko su ita da mamanta. Ita kwan Afiya tunda ta ga anti ta farfaɗo bata mutu ba, shikenan sai ta kama sabgar gabanta, abinta ta koma ruwa, ta je suna kulla wani abin ita da Rufi. Ko da su anti suka shiga cikin gidan, Abi baya nan, haka shi ma daɗin Jeli baya nan, yana fatin su. A falo suka baje. Ganin sai zufa anti ke haɗawa ne ya sanya Irfan kunna musu AC, sannan ya wuce fatin shi da Imran. Allah sarki Imran, bawan Allah ya rame sosai, sai manya-manyan idanun nan nasu irin na Jelin nan sun ƙara firfitowa saboda rama, gaba ɗaya fuskarsa ta sauya kamar ba shi ba. Ƙarfe 2 na rana daidai motar Afiya ya danno hanci cikin gida. Har lokacin anti suna falo, sai dai su Irfan sun fita ba su a gida. Sun sake komawa neman Jeli. Bayan Allah kullum suna zariya tsakanin Kano da Kaduna. Kusan a tare Afiya ita da Rufi suka fito daga cikin motar, sai wani yauƙi daga rangwada Rufi ke yi. Ta ci uwar kwalliya kamar wata aljana, ta lafka wani uban eyeliner a ido, ga wani purple jan baki da ta dambara a baki. Ko kin gani babu, kamar mutum yayi amai. Sanye take da wasu shegun riga da wando sun matse ta sosai. Wandon jeans ne da kuma riga top, ta ɗaura wani jacket mai ɗan girma a saman kayan wanda ya zo mata iya cinyarta. Ta zuba attachment a kanta kamar wata 'yar kafirai. Sai wani taunan cingam take yi ta baza baki. "Afiya, anya antin kunnen ta dawo kuwa? Kada na yi zuwan banza ne," ta faɗa tana hura chewing gum ɗinta ta ci gaba da ci. Afiya tana ƙoƙarin rufe ƙofar motar ta ce, "Eh, ta dawo mana, kafin ma su baro asibitin ya Irfan ya kira ni. Bakin jima lokacin da yake ce min na baro gidanku na wuce na same su a gida, za su dawo da anti ba." Wani na nauyar ajiyar zuciya Rufu ta sauke, irin ta ji daɗin nan. Kai da ganin Rufu ka san ba zuwar Allah da Annabi ta yi ba, akwai wata manufa da ya kawo ta. Ba duba jikin anti ta zo ba, ko daga yanayin shigar ta zai tabbatar maka da cewa ba dubiya ta zo ba. Jerawa suka yi zuwa cikin falon. Afiya ce ta kwaɗa sallama, anti na kwance saman sofa idon ta cike tab da ƙwalla abin tausayi, ita kuma mama anti ta shiga kicin don yi musu girki. Wani mummunar faɗuwar gaba anti ta ji lokacin da idon ta ya sauka kan Rufi, kasancewar mace ce ita mai addini, hakan ya sa ta yi saurin karanto addu'a neman tsari daga wani mugun abu ko iska ko ɗan adam ko dai abokin gaba. Tana karanta addu'ar ta ji zuciyarta ta samu kwanciyar hankali.
Saman sofa Afiya ta zauna tana faɗin, "Rufi, ki zo ki zauna. Wannan ita ce Halimar, sai ku gaisa. Ki yi sauri mu wuce ɗaki don na gaji, ina son yin wanka." Wani shi'umin murmushi Rufi ta yi wanda ya sanya anti tantama a kanta. Kusa da Afiya ta zo ta zauna tana faɗin, "Ke Afiya, baki da kunya, yanzu matar abin da kike kiran sunanta kai tsaye haka, gaskiya baki kyauta ba." Mamaki ya hana Afiya magana, tunani ta fara yi, ko dai ba saja Rufi ke yi wa anti ne, amma in ba haka ba ai ita ce ta ce musu su rinka kiran anti da sunanta Halima, shine kuma yau dan a gaban anti ne za ta wani ce min bani da kunya. Lallai Rufi an yi yar duniya. Afiya tana can duniyar tunanin makirci irin na Rufi. Ita kuma Rufi ta zamo ƙasa daga kan zaman kujera, ta zuba gwiwoyinta a ƙasa ta ce, "Momi, ina wuni, ya jiki?" Tashin hankali, zaro ido waje Afiya ta yi, tamkar idanun nata za su faɗi ƙasa. Ta fara tsorata da lamarin Rufi, har da zubiya ƙasa tana gaishe da anti. Anti kuwa tunda ta karanta addu'ar nan sai ta ji ƙarfin gwiwa kuma ta ji ba ta shakkan komai. Don haka sai ta ce da Rufi, "Lafiya lau, alhamdulillah, jiki kuma da sauƙi." Shiru Rufi ta yi, ta kasa magana kuma ta kasa miƙewa ta koma saman sofar kamar wadda ta yi sumar zaune. Da alama dai akwai wani abin da ta shirya wa anti ne, Allah kuma bai nufa ba zai kama ta. Shine ya sanya jikinta ya mutu. Ta dan jima a wajen ta kasa tashi har sai da Afiya ta taɓa ta tare da kiran sunanta. Sannan ta ɗan firgita ta miƙe ta koma saman sofa ta zauna. "Rufi, ba zama zaki ba, mu wuce ɗaki kawai don na je na yi wanka." Afiya bata gama rufe baki ba suka ji shigowar motar Abi cikin gidan. Mamuna Afiya ta miƙe tana faɗin, "Ga Abi nan ya dawo, ki tsaya ku gaisa sai mu wuce." Wani kululun bakin ciki ne ya tokarewa anti makoshi, har ga Allah bata son Abi ya kalli Rufi, tana kishin mijinta sosai, to amma ba yadda ta iya, bata isa ta yi wa Afiya wata magana ba, gashi kuma ba lafiya ke gare ta ba. Yanzu idan ta yi wata magana suna iya samun matsala da Afiya, hakan yasa ta daure ta danne ta cije, har wasu siraran hawaye ya fara bin gefe da gefen idonta. Kasancewa tana kwance ne hakan yasa hawayen ke gangarawa ta kunnenta. Ita kuwa Rufi lokacin da ta ji abin da Afiya ta ce sai ta ji wani mugun sanya da mata a zuciyarta, har da wani sauke nauyar ajiyar zuciya, sai wani ƙara fari da ido take. Suna wannan hali Abi ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, duk da cewa ya rame saboda damuwa, hakan bai hana shi yin kyau ba. Ya sha da kakkiyar shaddarsa sky blue, ɗinkinsa ya masa kyau sosai. Tun da Rufi ta ɗaura idonta a kan shi take haɗiyar yawo kamar wata mayya. Cikin sauri ta zura hannunta a cikin jakarta, cikin dabara ta lakuto wani abu kamar mai, ta shammaci su Afiya ta shafa a idanuwanta. Abi na ƙarasowa cikin falon, Rufi ta yi saurin ƙarasowa inda yake, ta sanya hannu ta karɓi jakar kwamfutan da ke hannunsa tana faɗin, "Sannu da dawowa, Abi." Galala Afiya ta wangala baki tana kallon ikon Allah. Anti kuwa tsabar shiga tashin hankali bata san lokacin da ta miƙe zaune ba. Shi kuwa Abi yana ƙoƙarin janye jakar kwamfutansa kada Rufi ta karɓa. A nan ne aka yi rashin sa'a idanunsa suka sauka a cikin tata. Wani irin zir ya ji a jikinsa kamar wanda aka yi wa allura. Lokaci guda ya ji wani irin yanayi, ji yake duk duniya ita kaɗai yake so. Ya kasa ɗauke idonsa daga kallonta. Har ta karɓi jakar nasa tana faɗin, "Abi, ina ne ɗakin ka na kai maka jakar?" Tana magana tana ƙara fari da ido. Da hannu ya nuna mata sama, ya kasa magana. Kallonta kawai yake yana jin tamkar ya riƙo ta. Zuciyarsa na a zalzalansa da so da kuma ƙaunarta. Lokaci guda Abi ya zama kamar wawa, kawai binta da ido yake yi. Anti da Afiya yau sun ga duniyanci, sun ga abin da ya fi ƙarfinsu. Dukansu an rasa mai bakin magana, sun yi mutuwar tsaye. Ba abin da Afiya ke kallo face yadda Rufi ke ta faman yi wa Abi kwarkwasa da karairaya. Abi ya sake baki kamar wawa yana binta da ido, har wani fari take masa da ido, abin maganin ban haushi ba kyan gani. Ita kuma anti yadda Abi ke bin Rufi da ido kawai take gani, ji take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu don haushi. Wucewa ta yi tana wani yauƙi ta nufi sama, hannunta riƙe da jakar. Shi ma Abi wucewa yayi ya bi bayanta. Ko kallon inda anti da Afiya suke bai yi ba. Tsabar bakin ciki anti bata san lokacin da ta ce, "Ke don ubanki ki zo ki wuce ki bar gidan nan." Tamkar ba da ita ake ba, ta wuce abinta ta haye sama. Shi ma Abi bai kula anti ba. Afiya kan babu bakin magana. "Kin cuce ni Afiya, kin cuci rayuwata. Ki rasa wa zaki kawo mini gidan nan sai wancan tsinanniyan mai kama da yan kwalta. Allah ya isa tsakanina da ke Afiya, Allah ya isa." Tana magana tana hawaye, gashi ba damar ta tashi. A wulakance Afiya ta ce, "Ke Halima, wallahi ki iya bakinki, idan ba haka ba sai na tattaka ki a nan wajen banza kawai." Anti za ta yi magana mamanta ta shigo falon bakin ta ɗauke da sallama. Wuce Afiya ta yi ta haura sama ta bar su a nan. Tana ƙoƙarin shiga bedroom ɗin ta Rufi ta fito daga bedroom ɗin Abi. Sai wani washe baki take yi. Afiya na son yi mata magana amma ta kasa. Har ga Allah abin da Rufi ta yi san bai yi wa Afiya daɗi ba. Ta ji haushin hakan sai dai ba za ta iya ce mata komai ba. Already Rufi ta kai sunan su wajen malam, ba wanda zai iya mata gardama ko ya ja da maganar ta. "Ke Afiya, me kike yi wani kina wani kallo na haka kamar na ce ina son abinki? Ni fa kawai jakarsa na agaza mishi da shi, na kai mishi ɗakin sa, ko na yi laifin yin hakan? Kuma ai na ga ita Halima bata iya kula da miji ba, shi yasa nake nuna mata example." Girgiza kai Afiya ta yi kamar wata wawiya, a sanyaye ta ce, "A'a, baki yi laifi ba, mu je ɗaki na bari na yi wanka." Girgiza kai ita ma Rufi ta yi kafin ta ce, "A'a, zan wuce, sai mun haɗu kawai." Tana kai ƙarshen maganar bata jira amsar Afiya ba ta wuce ta yi ƙasa. Rai a ɓaci Afiya ta wuce cikin ɗakinta.
A ɓangaren anti kuwa, Afiya na wucewa mamanta ta ce, "Sadiya, me ya haɗa ki da 'yar taki? Na ji kamar kuna magana mara daɗi wa junanku." Goge hawayen fuskar ta anti ta yi don kada mamanta ta gani, saboda kullum tana mata nasiha akan haƙuri da fawwala wa Allah komai. "Babu komai inna, kawai na ga ta dawo ran ta ɓace ne, shine nake tambayar ta." Wucewa inna ta yi ta nufi wani ɗaki da ke kusa da kicin tana faɗin, "To dai ki riƙa yi mata a hankali don kin san yarinya ce, ku zauna lafiya da juna." A wannan hali Rufi ta sako ta same ta a tsakiyar falon ta tsaya ta fara bin anti da kallon banza daga sama har ƙasa. A wulaƙance ta ce, "'Yan kwanaki suka rage miki." Tana kai ƙarshen maganar ta wuce ta nufi hanyar fita daga falon. Tana fita daidai lokacin daɗin Jeli ya fito daga part ɗin Irfan ya nufo cikin gidan, zai zo ya yi wa anti ya jiki. Dan ya ji Abi ya dawo, kuma dama idan ba dole ba baya shigowa part ɗin nasu sai Abi na nan. Mutuwar tsaye Rufi ta tana kallon sa, gashi kuma yau shigar ƙananan kaya yayi. 'Yan ramar da yayi ya ƙara masa kyau. Dajin Jeli ba baya ba wajen kyau. Da shi Jeli ke kama, ga golden eyes na sannan ba a magana, ga su manya-manya kamar ball. Ya fi Abi kyau nesa ba kusa ba, kuma shi idan ka gan shi zaka ce matashi ne, domin kuwa bai da wani shekaru sosai, kuma yana da ƙaramin jiki. Auren wuri yayi, shi yasa ya haifi Jeli. Rufi ta kasa motsa har ya zo ya wuce ta, da yake shi ma ba mai shiga harkar mutane ba ne, sai bai ce mata ko sannu ba ya shiga cikin falon. Da sauri ta juya ta bi shi da kallo har ya ƙurewa ganinta. A fili ta furta, "No, ya zama dole na kunce aikin da na yi wa Abi ya dawo kan wannan saurayi. Kai kaga kyau iya kyau? Tab, dole na je wajen malam gobe." Ta ɗan jima tsaye a wajen tana tunanin ya za ta ɓullo wa lamarin kafin ta sa kai ta fice daga gidan. Ta fita bakin titi ta tara abin hawa zuwa gida. Shi kuwa daɗin Jeli ko a jikinsa ya je ya gaishe da anti ya fito ya koma part ɗinsu. Allah sarki, anti ji take kamar za ta mutu, Abi ya dawo bai kula ta ba. Ko sani bai ce mata ba, kamar bai ganta ba. Gashi kuma ya ƙara mata wani baƙin cikin na yarda da Rufi da yayi ta karɓa masa jaka. Gidan Abu. Zaune Nawid yake saman sofa a falo, ya yi shiru yana tunanin yadda zai ɓullo wa abin da ke faruwa, domin har cikin ransa yana zargin abunsa. Ya yi nisa cikin tunani Jeli ta watso a guje tana ihu, da sauri ya miƙe zai gudu nan ta tsorata shi, har wani kaɗa hantar cikinsa ya yi, don har ga Allah bai san za ta zo ba. Wani sufa ya yi ta saman sofa zai yi waje kamar wani jikan 'yan China, haka ya yi. Ganin ya daka sofa ta saman sofa zai yi waje ne yasa Jeli ta ce, "Kai yaya Nawid, ashe kai ma ɗan China ne, ashe ka iya firewa."
Cak ya tsaya a fusace ya juyo, dai har ga Allah bai san ita ɗin bace. "Ke ni kam anya ke mutum ce kuwa?" Ya tambaya yana ƙare mata kallo. Sanye take da riga da wando, wandon jeans da riga mai dogon hannu. Rigar ta da kamar bargo haka jikinsa yake da taushi saboda sanyin da ake yi.
Sannan rigar a iya ƙugunta ya tsaya, kayan sun zauna a jikinta, ga ta kuma dama da shape sosai, gashi an fara zama 'yan mata. Komai na daɗa bayyana masha Allah, kanta babu ɗan kwali, ta saki wannan baƙin gashin fulanin nata ya sha gyara wajen Ummi sai sheƙi yake yi. Cikin sauri ya kawar da kansa daga kallonta domin har cikin zuciyarsa ya ji wani irin yanayi. Ganin ta ba diresin mai kyau, duk suran jikinta a bayyane ya sanya zuciyarsa wani mummunan tunani a kanta. Cikin sauri ya kori shedan ya koma ya zauna tare da ɗaura fuska sosai ya ce, "Me ya fito da ke da gudu haka? Ina kuma Ummi?" Turo baki ta yi kafin a shagwaɓe ta ce, "Ummi ba ta nan, ta shiga cikin gida." "To baki bani amsa ba, me ya fito da ke daga cikin ɗaki da gudu haka har ma da ihu?" Yar dariya ta yi kafin ta fara bashi labari. "Ina zaune ina kallo ne sai na ga wata yarinya tana gudu tana ihu, wasu maza na binta. Suka shiga cikin wani falo a cikin wani gida. Suna shiga falon sai yarinyar ta ɗauko wuƙa ta fara nuna musu tana faɗin." Bata ƙarasa maganar ba ta wuce saman tebur inda aka ajiye wata 'yar ƙaramar wuƙa cikin kayan fruit. Yana zaune yana kallon ta. Da gudu ta yi kansa da wuƙar tana faɗin, "Idan ka matso kusa da ni sai na yanke ka." Tana magana tana kwaɗawa da ƙarfi. Ganin daga sai wannan za ta iya buga masa wuƙar nan ta ji mishi ciwo. Ya sanya ya miƙe yana faɗin, "Ke baki da hankali ko?" Turo baki ce kafin ta nufi saman tebur ta maida wuƙar tana faɗin, "To ai zan nuna maka yadda matar ta yi ne. Wai ma yaya Nawid, kai komai na yi ban maka ba, komai na yi sai ka zage ni." "Dole na zage ki, yanzu na ce ki nuna mini yadda matar ta yi ne?" Yayi magana yana ƙoƙarin gyara zaman shi. "Dama ai bai kai nake nunawa ba. Gwadawa kawai nake yi ko zan iya nema. Kai ne nan ka tsayar da ni kana tambaya ta me yasa na fito ina ihu. To abin da na fito gwadawa kenan." Haushi ma ya hana shi yin magana, dan in ya ce zai biye mata tsaf zai karya ta koma ya suma da ita gaba ɗaya. Yarinya kamar shedan ya mata fitsari a kai. Ganin ya mata shiru ne yasa ta juya za ta wuce cikin ɗaki. Bata kai ga ƙarasa juyawa ba idon ta ya sauka kan wani ɗan ƙaramin ƙwaro da ke tafiya akan ƙafarsa. Irin ƙwaron nan ne da ke bin sanyi. Da sauri Jerry ta ɗaga ƙafarta ta sauke masa akan nasa har wani ƙara ya ba da. Nawid bai san lokacin da ya saki ihu ba domin bai lura da lokacin da ta ɗaga ƙafar ta ba. Hankalinsa na kan wayarsa dan ya ce baya son sake ganin ta a irin diresin ɗin da take nan, shi yasa ya ɗauke kansa daga kallonta. Jin ya ihu ya sa ta ce, "Yayin Nawid, kai fa Allah kamar mace kake, kai rago ne, yanzu kashe ƙwarin ne kake yi wa kuka? Allah sai na maka irin na Ramcharan yake kowaye, wannan dai na cikin TV ɗin nan, sai kana barci na ɗebo ruwa yana tafasa a wuta na zuba maka yadda Ram ya yi wa abokinsa a TV bayan sun ɓata."
A fusace Nawid ya miƙe zai wanka mata mari. Abu da ya shigo tun ɗazun, kyan Jeli da dressing ɗinta sun ja hankalinsa ya kasa magana, kuma ya kasa ƙarasowa cikin falon. Ya tsaya kawai ya zuba wa Jeli ido. Sai da ya ga Nawid zai mare ta sannan ya ce, "Kada ka kuskura ka taɓa ta. Baka ganin yarinya ce kuma bata da lafiya?" Sosai Nawid ya ƙara yin mamaki. Wai ba jiya Abu ya ce yarinyar nan tsintacciyar mage ba ce? Baya son ta, baya ƙaunarta. Me kuma yasa ya dawo bayan fage yana kare ta? Nawid ne ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa. Wucewa Jeli ta tana turo baki tana kunkuni ciki ciki. Ta shige ɗaki abinta. Shi ma Abu zuwa yayi ya wuce zuwa nashi ɗakin. Nawid kam ya kasa magana, tunani kawai yake akan Abu. Sannan ga inda Jeli ta ɗake sa ya masa zafi sosai. Nan da iya ƙarfinta ta take masa kafar nasa. Yana zaune a wajen har Abu ya sake fitowa. Dama Abu ya zo ɗauka. Ko sannu bai ce da Nawid bai sa kai ya fice abinsa. Yana fita ba jima Ummi ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Kasa amsa mata sallaman Nawid yayi. Bata wani damu ba ta zo ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Baka fita zuwa asibiti bane, Nawid?" Da ƙyar Nawid ya iya ce mata, "Eh Ummi, ban fita ba." "Lafiya Nawid, na ganka cikin wani irin yanayi?" Ta tambaya tana ƙare masa kallo. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ummi, dan Allah ki fahimce ni, ba wai zan miki gyara ne dan kin gaza ko wani abu makamancin hakan ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.